وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات. أصبر muna 12 ga Rabi'u Sani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda kuma ya yi daidai da 4 ga watan 10 2025. Allah ya samu wanye lafiya. Za mu tashi alhadithu tasi, hadisi na tara daga cikin hadisai na Arba'unan Nawawiyya. An Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhar radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. An karbo daga Abi Hurairata, wanda asalin sunansa ana kiransa Abdurrahman ibn Sakhar, shine sunansa. Abu Hurairata kafin ya musulunta ana kiransa Abdushamsi kafin ya musulunta. Da ya zo ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, "Na sanya maka suna Abdurrahman." Sai ya ce, "Qabiltu ya Rasulullah, na karɓi wannan suna, na yarda da shi." Cewa Hurairata, bisa maganganun na malamai, yana tare da mage ne wanda bai rabuwa da wannan magen. Wannan kenan. Ibnu Sakhrin, dan Sakhr, shine sunan babansa. Ko da an samu saɓani wajen sunan baban, maganganu daban-daban ya kusan 30. To sai yake cewa, samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, in ji Abu Hurairata, ya ce na ji ma'aikin Allah, sai da mace Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, ma nahaitukum anhu fashtanibuhu. Masala yake cewa duk abun da na hana ku, ku nisance shi. Idan abu ya zo da hani, nisantan hani gaba da ake yi. Amma idan abu ya zo ga umurni, inda umurni ne, kana ɗaukan umurnin gwagwado abun da za ka iya. Umurnin ma kala-kala ne. Akwai wani umurni idan ya zo, shi za ka yi shi daidai yadda ya zo maka. Amma idan wajen hani ne, in dai manzon Allah ya hana abu, to ku ne ta ci wannan abun gaba ɗaya. Inda mutum yana son zaman lafiya a rayuwarsa, in kana son zaman lafiya a addininka duka. Amma rashin nisantan abun da aka hana, to akwai damuwa a kansa. To sha ce duk abun da na hane ku, fashtanibu, ku nisance shi. Amma da yawa ba a fahimci me ake nufi da wannan abun ba. Sannan akwai hani da yake zuwa da wata siga irin su iyyakum, iyyakum wal muhdathatil umur. Misali ce na hane ku da fararun al'amura. Za ga wani idan ya farar da abu ya ce babu inda Annabi ya hana, ko baka bane? To me ake nufi da iyyakum? Hani ne. Iyyakum, na hana ku duk wani abun da aka farar. To shi yasa ya ce ma na haitu, duk abun da na hana ku kuma, fashtanibu, ku nisance shi kawai. Sai cewa ma amartukum bihi, duk wani abun da na umurce ku da shi, fatu minhu, ku kawo wannan abun, mastaɗatum, daidai gwargwadon ikon iyawa. Saboda me? Ya ce fa inna ma, cewa al'amari, ahlaka alladhina min qablikum, wa'annan ababen guda biyu su suka halakar da wa'anda suke can gabaninku. Ababe guda biyu, amma ababen kuma za su zama guda huɗu. Abu na farko, duk abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka hannu, idan baka hannu ba akwai damuwa a kansa. To mutanen da abun da annabawansu suka hana su ba su hannu ba, ba su nisanci shi, ba su nisanci wannan abun ba. Sannan abu na biyu cewa ma amartukum bihi, duk abun da na umurce ku, inda umurni ne, ku kawo shi daidai gwagwadon iko. Misali, ku duba hadisi na Imran ibn Husaini radiyallahu anhu. Imran ibn Husaini babba ne daga cikin Sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana da matsalan basir mai tsiro, bai iya sallah a zaune. To shi sallah yake ce masa salli qa'iman, kai sallah kana tsaye. Fa lam tasrin, ba za ka iya ba, kai sallah a rigingine. Ka gane, kaga ana baka umurni menene? Akwai abu da zaka yi daidai abu da zaka iya. Kaga ba a ce maka sallan nan tunda baka da lafiya dole sai ka yi shi a tsaye ba. Kaga wannan kenan. To don haka umurni ana bin daidai gwagwadon samun daman ka zaka yi shi, ba ganin dama ba, a'a, daidai gwagwadon abun da kake da iko a umurni haka ake buƙata ka yi shi. To su din ba su bi umarnin manzanninsu ba, shi yasa annabi mai yake mana kashe da abu guda biyu ko na huɗu. Annabi ya ce wannan ababen su suka halakar da wa'anda suka yi can gabaninku. Ga ta uku a cikin ababen, wani irin shi ne ce kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu, sannan wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da yawan sabawa annabawansu. In dai malam har zaka yawaita tambaya alhali saboda ta'annuti ko don aiki ba aiki zaka yi da shi ba, to wannan abu yana ya kama hanyar halaka. Abu na biyu, yawan sabawa annabi annaba da suka gabata, to shi ya halakar da wanda suke can gabaninsu. Wannan ai annabi ya mana ishara ai kenan. Annabi yake nuna mana idan muka bi wa'annan ɗabi'un guda huɗu, to wannan abun muna cikin halaka ne. Shi ne ya ce shi ne ya halakar da wa'anda suke can gabaninsu. Idan aka hana ba za su hannu ba, idan aka ba da umarni ba za su yi shi ba. Sannan sai shegen tambaya, wanda kuma suna saba wa annabawa. Ina fata na fahimta ko? Babu abun da yake da muni kaman abun da yake na sabawa annabawa ko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali, idan aka tsara maka addini ga yadda ya kamata ka yi addini, kar ka yadda wani ya ɗauke maka hankali, ya ɗauke hankalinka akan abun da annabi yake buƙata. Shine fa za ga kuma wajen ɗauke hankali akan abun da annabin ka ya kawo, wani zai iya ɗora ka akan wani abu, suma sai ka kushe wani abun da annabi ya kawo. Sannan kuma kushe abun da annabi ya kawo kafirci ne, fitan musulunci ne, amma da yawa ba su gane ba, da yawa 'yan gama gari ba su gane ba. Idan mutum yana so ya tabbatar da wani abu, dole sai ya ture wani abu. Ba taba kai wani abu baka ture wani abu ba, ko an taba? Misali yanzu an mana addu'ar shiga masallaci, annabi ya koyar ko bai koyar ba? Amma an koya mana in zaka shiga masallaci ka ce wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allah da wannan addu'ar shiga masallaci ne. To shine fa sabawa abun nan kenan. In kai magana sai ce maka ai wannan ayar Qur'ani ne. To ayar Qur'ani ne, amma inda ka karanta ta ba za ka samu lada ba, don ba kai yadda ya dace ba. Amma kuma da za ka zauna a ƙofar masallacin nan kana karanta wannan ayan, za a baka lada goma goma. Akwai wani abun da fahimtar ni dan kaɗan ne fa, ba wani abu ba ne. Yanzu in zaka shiga masallaci, an koya maka ga addu'an da zaka shiga masallaci. Kai kuma wani sai ya koya maka wata addu'a daban da zaka shiga masallaci, sannan sai kana faɗa da abun da annabin ya kawo. Yayi shi ne fa sabawa annabin kenan. To dama har idan zaka tabbatar da wani abu in dai a shari'a ne, to wallahi sai ka tura shari'a. In shari'a ba ta turu ba, to naka ba zai tabbatu ba. To akan wannan hanya aka ɗora jama'a mu da yawa, har idan kai magana to kai kan ka zama kwata-kwata baka tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. Manzon yake faɗa a wata hadisi yake cewa da'uni ma taraktukum, ku bar ni kan ku tambaye ni a duk wani abun da ban muku bayani a kansa ba. Ce ku bar ni, saboda inna ma cewa al'amari ahlaka man kana qablakum, abun da ya halakar da wa'anda suke gabaninku kafin ni in zo, su'alahum, yawan tambaye tambayensu, sannan waqtilafuhum ala anbiyan, da yawan sabawa annabawansu. Masala kace fa idza nahaitukum an shay, in nahana ku wani abu, abun da nake buƙata, fa sai muku nisance shi kawai. Wa idza amartukum, inna umurce ku, fa atu minhu masara, ko dai ku abun da za a iya kawai. Don haka jama'a, babban abu nake so yi magana a kansa a nan, ka kiyayi kanka Da yawan saba wa umurnin Allah da umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tabbatar da wani abu. Ina fata na fahimta. Abu Hanifa, Imamu tabi'ina, da su Shafi da saura duk gaba da suka ce idan maganganunsu ya zo ya saba wa in dai maganan Annabi ne, to ka bar maganan su ka ɗauki maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya kawo mu zamani da muke fifita maganganun malami akan maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal yazu billah. Zamani na masifa da Allah jarabe mu kenan da shi, ana fifita maganganun wasu akan bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ana fifita umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wasu umurni daban wanda ba shi ba. To ta yi a samu zaman lafiya? Haka ba za a samu zaman lafiya ba. Muddin idan za ka fifita wani abun da ba addini ba akan addini, to an samu matsala. To don haka Allah duk sarki ya kare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana yanha an qila wa qala sallama bai gushe ba yana hana game da an qila wa qala, an ce ya ce, an ce ya ce. Ba irin abin da yake faruwa a yanzu ba, kuma ko gani social media ne. Annabi ya hana abin da ake yanzu nan, an ce ya ce, an ce ya ce, duka irin wannan yawan maganganu da yawan wasu abubuwa, to duka saboda yana kawo baraka ga al'umma. Sai masallama wa kana bai gushe ba mai shefi. Sannan ya ce wa ida'atu masallama yana hana wulakantar da dukiya ba tare da idani. To idan kana da dukiya, shine kashe dukiya ta hanya ba halal ba, ko ka gina wani waje a dinga ana masha a ciki, to haramun ne. To wannan ka bata dukiya ne a banza. Allah ya kare mu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Masala ke cewa sai yakunu aqwamun min ummati yughalliduna fuqahum bi udalil masal. Masala ke cewa za a samu wasu mutane daga ciki al'ummarsa, yughalliduna, suna tsanantawa malaman su wajen miyagun tambayoyi. Tambaya ba guninta bace, ina fata na fahimta. Annabi ya ce ula'ika shiraru ummati, wa'annan su ne makaska daga cikin al'ummata. Ma'ana duk wanda zai kawo tambaya wanda ba za ta amfani mutane ba, to yana daga cikin kaskantuwar umma wanda bai da fa'ida. Anas ibn Malik yake cewa wallahi tun da Annabi ya wannan magana, inji Anas ibn Malik yake cewa mu da muke Madina ba na son mu ba masu mu yi tambaya, muna son wani bare daban yanzu ya tambaya saboda mu fa'idantu. Daga lokacin wallahi suke jin tsoron tambaya na sallama, sai dai idan wani abu ya faru sai su tambaya su gane matsala na addinin su. To haka mun ji a sai tambaya akwai abun dubawa a kansa. Hassan Basri yake cewa shiraru ibadillahi, kaskantar daga cikin bayin Allah, allazina yattabi'una, suna wa'anda suke bin matsaloli wanda ba su da amfani. Tsakanin da Allah yanzu ko wasu cece ku ce da ake ta social wanda ba shi ba, bai da amfani. Duk maganar da ba ta da amfani wanda ba zai amfani ka duniyarka da lahiranka ba amfani. Amma idan matsala ta addini ne wanda za a fahimci addini, wanda babu laifi a kansa. Amma a ce wane ba malami ba ne, wane ba malami ba ne. Ni na rage na rasa waye ne mai ilimi a Najeriya gaba da kai da Allah. Waye ne mai ilimi to a Najeriya? Shedan kenan? Eh, ba malamin da ba zaga ba. Ban ga malamin da ba zaga ba a Najeriya ne kam. To waye ne mai ilimi? A gaya mini kenan. To kaga wannan sai da yan fim din kenan. To don haka Allah ya sa a dace. To ire-ire wa'annan abubuwa ya kamata mu rinka muna lura. To don haka don Allah idan mutum yana da hankali, idan mutum yana da hankali, to ya kamata ya hankalta. Addinin malam ya fi maka komi. Duk wanda ya raba ka da addini malam, to wallahi wannan shine maƙiyin ka na number one akan wanda ya raba ka da abun duniya. Wallahi malam, gala a raba ka da abun duniya ka raba ka da addinin ka. Don ita abun duniya a duniya ne, amma in ka yadda aka raba ka da addininka, aka raba ka da ibadarka, aka raba ka da annabinka da wayo, to wallahi tallahi malam sai ka zaka ciji yatsanka.
To kar ka yadda, ya kamata a hankalta. Misali yanzu, ba muna da gwamnati a Najeriya ba? Ina so in mana misali yadda za ku gane. Ga gwamnati a Najeriya. Gwamnati sai ta saka dokoki da ya dace da dokar ƙasa. Kai kuma sai ka zo kana ƙasar, ka ce za ka kafa gwamnati da dokar ka. Gwamnati zai barka? Zai yi? Eh? To me yasa addini za a mata kishiya muna gani mu bari? Eh? Shi ne ba mu gane ba fa. Yadda ka san akwai gwamnati, baka isa ka ce za ka kafa gwamnati tana nan ta ba da umarni kaza kaza. Yanzu misali akwai yaji na 'yan sanda, kamar kai zaka ce to ka fidda wani abu kamar 'yan sanda, kai ba kana ba da umarni kana hanawa. Zai yiwu? Ba zai yi ba. To yaya kuma addini da yake da tsada za ka bari a kawar da kai, a barka iya kai sai sallah, wasu abubuwa da ake buƙata gaba ɗaya ba za ka yi shi ba? To ya kamata mu hankalta jama'a, wallahi. To wanda ya raba ka da addini maƙiyinka ne. Kar ka yadda a raba ka da ibadarka, kar ka yadda a raba ka wato da annabinka. Allah ya samu dace. Annabi sallallahu yake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum, cewa ku. Annabi yana so ya ɗora mu kan abun da yake daidai. Yace lan tudiqu, ba za ku iya ba. Au ko kuma ya ce lan taf'alu, ba za ku iya ku aikata kullama amartukum, duk abun da na umurce ku ba. Haka annabi ya faɗa. Za mu iya? Ba za mu iya ba. Walakin annabi ya ce sai dai saddidu, ku nemi dacen aiki. Wa abshiru, ku dinga kuna faranta mutane, ba ɓata mutane rai ba. Ita addini wato yar faranta mutane rai ne. To kaga annabi ya nuna mana duk abun da annabi ba za mu iya mu yi shi ba. Tunda ba za mu iya ba, ya ce to ku ɗauki daidai abun da za ku iya. To yanzu kam tunda ba za mu iya ba, menene kuma na kawo wani abu na kishiyar addini kuma a ce sai an yi shi, an bar nan wannan ba mu gama shi ba? Kaga akwai abun dubawa ko? To don haka Allah ɗauki sarki ya samu dace. To don haka haka ake buƙata mutum in aka umurce ka kawo umurni daidai abun da za ka iya, idan kuma an hana ka, ka hannu. Sannan abin da nake buƙata da matasa yan uwana, wallahi mu dage da karatu. Kuma karatun nan, duk abun da za ka yi mala, in dai ba karatu a kansa, to yadda ka san ake bangan siyasa ko, to za ka zama bangan addini. Akwai bangan addini ai. Wallahi shi yafi yawa yanzu, akwai bangan addini. Kai dai mai bi ne kawai, duk abun da aka faɗa daidai ne kawai. To don haka ka zama abun nan, to ya kamata ka san abun da kake ciki. Don idan ka yadda da second aka raba ka da ibada, to an raba ka da komi. To don haka Allah ya sa a dace. To wannan shine kenan sallama yake nuna mana abun da ya halakar da mutane suka gabata ababe guda huɗu ne. Allah yake cewa, "Falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi." Allah yake cewa waɗanda su kiyaye, waɗanda suke saba umarnin sallama su kiyaye, ko fitina ta same su ko kuma azabun alim, a kiyaye. Ma'ana a ce saba umarnin manzon Allah matsala ce, saba umarninsa fitina ce. To don haka Allah ya ɗora mu akan daidai. Hadithul ashir, hadisi na 10, an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. Daga Abu Hurairah har yanzu ya ce, manzon Allah da kansa yake cewa, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, tayyibun, wato tsarkakakken tsarki ne, sarki ne, tayyibun. To la yaqbalu, Allah bai karɓan duk wani aikin da ka sani illa tayyiban, sai wanda ya zamanto tsarkakakke. Tsarkaka biyu ne. Tsarkakakke din shine na farko, Allah ne umurni da wannan aikin, aikin ya tsarkaka. Abu na biyu, annabi umurni da wannan aikin, to aiki ya tsarkaka. Sannan duk abin da za a yi kiyasi, kada zata wannan kiyasin naka ya ture aya ko kuma ya ture hadisi, to nan ba zai samu shiga ba. Ina fata ana fahimta. To don haka Allah mai tsarki ne, to mu gane bai karɓan wani abu inda abu na ibada ne, wallahi sai mai kyau, sai mai tsafta. To sai yake cewa wa inna Allah, lalle Allah maɗaukaki, Amara almu'minina, Allah ya umurci mu'minai, bima amara bihi al-mursal, da abunda Allah umurci manzanni. Ma'ana nan duk wani umurni da aka umurci manzanni ta umurni mu'minai da shi. Amma ku duba hikima fa da manzon Allah, yadda Allah ya faɗa anan hadisul qudusi, yadda Annabi sallama ya faɗa anan, yace inna Allah amara almu'minina. Kaga da mu'minai ya fara, Allah ya umurci mu'minai bima, da irin abun da ya umurci manzanni. Ma'ana duk abun da zaka yi, kada ka yi abun da ya shige irin abun da manzon a zamanin ka yi. In ka yi shi kai saɓanin wannan, ko wani ya nuna maka alamun lisani, daɗin halce, kabar abun da ake buga kai wani abu daban, to kai kuka da kankan an je can. To yana da hatsarin gaske jama'a. To kaga nan yana nuna maka babu wani umurni da ya nuna a nan ko ka bi wani malami idan ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Duk wani umurnin malami in ya saba wa maganan Allah, in ya saba wa maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi faka shi. In ka ƙi, mu iyakacin mu fa abin da nake magana iya wani duk wani mutumin kirki to magajin Annabi ne a wajen iyar da sako, a wajen ibada ana so ka yi daidai irin yadda yi, wanda kuma zaman ta kususiyar nasa sai ka bar masa. Makala ta'ala, Allah maɗaukaki yake cewa ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, ku ji umurnin kenan. Kulu min at-tayyibati, ku ci daga halal, shine daɗaɗa kenan, halal shine za ku dinga kuna ci abu mai halal, ba haramun ba. Yanzu jama'a akwai wani abun da yake al'ummar nan namu, abun da muke a yanzu, wallahi muna raina haram, wallahi muna raina shi, wallahi muna raina haram. Haram da muke raina wannan, a koran da ido zai raina fata. Wallahi ku duba Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yana da wani bawa ne, wannan bawan shi yake kawo masa abinci. Kullum sai tambayi bawa nan, abinci nan ina kake samun sa kake kawo mini? To sai wata ran ya manta bai tambayi bawan ba. Sai da ya gama sai bawan ya ce masa, ka san abun da ka cin ne? Ya ce ai ce wallahi a zamanin jahiliya ne na rasa abinci, ina buɗe irin boka bokancin nan nake yi, ta irin rufa idon nan irinsa nake yi, ban iya abun ba ma, a sai rufa idon nan ba yanzu aka fara shi ba ba. Ya ce ban iya abun ba, amma a sai bukatan wancan mutumin ya biya. Ina abun da aka yi wa 'yan siyasan mu kenan, rufa ido ne ake musu ba. Ya ce ban iya abun ba, amma ko wancan bukatansa ya biya, yana nema na bai ganni ba, sai muka haɗu yanzu ya bani, bayan ya fahimci musulunci wancan ɗin sai ya karɓa ya bani kuwa, sai ne na ce na kawo maka. Suka ce Abubakar da ya sa yatsansa haka sai da ya kusa fidda hanjinsa, saboda Annabi ya ce kullu lamin nabata bil harami aw bis suti fannaru aula lahu. Ya mayar gaba ɗaya. Ka duba wata zamanin jahiliya. To mu kuma yanzu ba mu damu ba, muna gani kaman wasa ne fa. Wallahi yadda kuka ga yadda Allah yake hukunta magabata da suka gabata, mu ma sai an hukunta mu. To me yasa aka ce wannan halal wala haram? Me yasa? Ai babu haram ba jarrabawa kenan ai. Eh, ba jarrabawa kenan. Amma wallahi a al'umma nan da muke ciki, wallahi tallahi muna raina haram, muna raina shi. Ita haram ƙarancin sa malami suka ce ka duba ayan nan, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. In dai wajen azalimi ne wanda ka san yana cin haram, ko karkata wajen sa ba buƙata kai, haka Allah ya ce wala tarkanu fa ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ka karkata ma. Amma ko yanzu mu muke ba su haɗin kai 100%. Ka san wannan mutumin abun da yake ci haramun ne, hanyar da yake samu ta haramun ne, kai kuma an jarrabe ka da yunwa da talauci, ka ce ai aka ce akwai shubuha. Eh, akwai shubuha aka ce ai. Eh, akwai. To don haka in dai irin wannan ne tsarin zamu bi mu ce wai akwai shubuha sai an yi kaza kaza kaza, a wutan ma akwai ta shubuha, akwai. Don haka Allah ya tsare mu. Ina so mu gane ba, ita rayuwa akwai jarabawa.
In Allah ba jarabe ka ta haram ba, ta ya za ka yi a gane kai mutumin kirki ne? Gaya min, ka gaya mini, in dai babu jarabawa, to ta ina za ka za mutumin kirki? Haka za a barka? Allah da ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ko ba ka Allah ya faɗa ba? To menene fasara allazi khalaqal mauta wal hayata? Ai ba mutuwa da rayuwa ba kawai, sai da sa fasara guda 14. Allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda halicci rayuwa da mutuwa ko khalaqal mauta, wanda halicci talauci, wal hayata, da jin da duk an fasarta wannan. Ka duba ka tafsirin ka gani. Kuma Allah ya ce ya wannan abu duka don jarabawa ne, ya ga wa zai aikata aiki nagari. Amma don mun manta da wannan. Ku duba Sadi ibn Abi Waqas, da aka sauka da wannan aya, ya ce ya Rasulullah, na ji an karanto da wata aya. Sai ya tsorata, ya tashi ya tsaya, ya ce ya Rasulullah, icanni ka sanya daga cikin wanda ake amsan addu'arsa. Matsala ce masa ya Sadu, azim matsa maka, ya Sadu, ka gyara harkan abincinka, ka gyara azim matsa maka nan, ma'ana ka gyara harkan samun ka ake nufi na abinci. A duk abu da muka yi don abinci muka yi nema, wake nema arziki yanzu a Najeriya?